Su ba. Allah da wanda ma ba su jajata mana ba ya Ubangiji, Allah ka halakar da su ya Ubangiji. Allah ka daga musu kafa ya Ubangiji. Allah ka kai musu istidraji ya Ubangiji. Allah sun sa mu kuka ka sa su kuka ya Ubangiji. Allah sun hana mu bacci ka hana su bacci ya Ubangiji. Allah sun sa mana damuwa ka sa su cikin kunci ya Ubangiji. Allah ka musu salbin dukkanin ni'imomin ka ya Ubangiji. Allah ka kabari su ji daɗin mulkin ya Ubangiji. Allah rabuwa kwanakin da ya rage musu, Allah ka kabari su ji daɗin ya Ubangiji. Allah ka yi salbin mulkin ya Ubangiji. Allah ka yi ka bayar ka kake karɓewa, Allah ka karɓe dan kimar jinin da aka zubar ya Ubangiji. Allah dukiya da suke da ita ya Ubangiji ka karɓe ya Ubangiji. Allah ka kake bayarwa, Allah ka karɓe ya Ubangiji. Allah ka ba su cikin yunwa ya Ubangiji. Allah in jama'a suke fama da suke ganin an jama'a suke gani da ya Ubangiji, Allah ka yaye musu jama'a ya Ubangiji. Allah ka sa har iyalan sai sun gudu sun ba su ya Ubangiji. Allah ka sa har iyalan sai sun la'ance su ya Ubangiji. Allah ka wulaƙanta su kaskantar da su ya Ubangiji. Allah duk wanda ya ji abin da aka yi mana ya murna ya Ubangiji, Allah ka sa shi a cikin bala'in ya Ubangiji. Allah duk wanda ya tausaya musu, Allah ka hada shi a cikin bala'in ya Ubangiji. Allah duk wanda ya ga addama da muke musu ta yawa, Allah ka sa shi a bala'in ya Ubangiji. Allah ka daga musu kafa ya Ubangiji. Allah wanda suka zuba cikin mu suke musu aiki, Allah ka tona asirin su ya Ubangiji. Allah ka kawo ƙarshen su da gaggawa ya Ubangiji. Allah ka sa nasu bala'in ya fi na azzaluman ya Ubangiji. Allah ka kawo ƙarshen su da gaggawa ya Ubangiji. Allah ka rena bala'in da yake cikin duwawu alƙama ka ninninka shi akan su mil as-samawati wal ardi. Allah ka wulaƙanta su ya Ubangiji. Allah ka ɗaukaka shahidan ya Ubangiji. Allah marasa lafiya ma Allah ka ta ba su lafiya ya Ubangiji. Allah wanda suke tsare Allah ka kwato mana su ya Ubangiji. Allah mu kuma da muke yawo a gari ya Ubangiji, Allah ka mana kariya da kimar sai ya Ubangiji. Allah subhanahu wataala duk wanda zai gan mu yi mana izgila ya Ubangiji, Allah ka tozarta shi ya Ubangiji. Allah ya Allah ka wulaƙanta su ya Ubangiji. Allah ka kawo ƙarshen su da gaggawa ya Ubangiji. Allah ka ɗaukaka addinin ka ya Ubangiji. Allah ba mu da gata sai kai ya Ubangiji. Allah muna tausayi da wanda suka cancanta a tausayi su zuwa gare ka ya Ubangiji, ka yaye mana damuwar mu ya Ubangiji. Allah gafarta mana zanuban mu ya Ubangiji. Allah laifi muka maka ka yafe mana ya Ubangiji. Allah ba mu saka amsa ba, amma mun tawassuli da waɗanda sun isa a gurin ka ya Ubangiji, ka amsa mana ya Ubangiji. Allah ka yafe dukkanin damuwar mu ya Ubangiji. Allah ka haɗa mana al'ummar ya Ubangiji. Allah ka haɗa zuciyoyin ya Ubangiji. Allah ka haɗa zuciyoyin ya Ubangiji. Allah ka haɗa kan ya Ubangiji. Allah ka haɗa fahimtar mu guri ɗaya ya Ubangiji. Allah ka ba mu ikon farantawa malam a duk inda yake ya Ubangiji. Allah ka tsare mu da zuriyar mu daga barin malam ya Ubangiji. Ya ma Allah ka musu rahama wanda suke tare da mu, Allah ka fahimtar da su maulana. فضلك على الصلاة يا رب وإحسانك لنا فنسألك بك وبمحمد وآل صلواتك عليهم الله كلنا خائبين الكعبة وبانيها وفاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستضعف فيها صلى الله عليه وسلم وعلى الطيبين الطاهرين.
يا من بقدرتك القضاء ومضت على إرادتك الأشياء، وهي بمشيئتك دون قولك مؤتمرة، وبإرادتك دون نهيك منزجرة. أنت المدعو للمهمات وأنت المفزع بالملمات، لا يندفع منها إلا ما دفعت ولا ينكشف منها إلا ما كشفت. وقد نزل بنا يا ربنا ما قد شك عدنا ثقله، وعلم بنا ما قد بهتنا حمله، وبقدرتك أوردته علينا وبسلطانك وجهته إلينا، ولا مبدل لما أوردت ولا صارف لما وجهت ولا فاتح لما أغلقت ولا مغلق لما فتحت ولا ميسر لما عسرت ولا ناصر لما ولا تشغلنا باهتمام أنت أهل فروضك واستعمال سنتك، فقد ذقنا لما نزل بنا يا ربنا برأ، واملأنا بحبل ما حدث علينا هما، وأنت القادر على كشف ما مريتنا به ودفع ما وقعنا فيه، فافعل بنا ذلك وإن لم نستجب منك يا ذا العرش العظيم وذا المن الكريم وذا المن الكريم وذا المن الكريم، فأنت قادر يا أرحم الراحمين. آمين رب العالمين. إلهي أدم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء، وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المؤول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد. أولي الأمر الذين فرضت عليهم عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب. يا محمد يا علي يا علي يا محمد، اكفيانا فإنكما كافيان، وانصرانا فإنكما ناصران. يا مولانا يا صاحب الزمان، الغوث الغوث الغوث، أدركنا أدركنا أدركنا، الساعة الساعة الساعة، العجل العجل العجل، يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين، بحق محمد وآله الطاهرين. إلهي بحق من ناجاك وبحق من دعاك في البر والبحر. صل على محمد وآله، وتفضل على فقراء المؤمنين والمؤمنات بالغناء والثروة، وعلى مرضى المؤمنين والمؤمنات بالشفاء والصحة، وعلى أحياء المؤمنين والمؤمنات باللطف والكرم، وعلى أموات المؤمنين والمؤمنات بالمغفرة والرحمة، وعلى غرباء المؤمنين والمؤمنات بالرد إلى أوطانهم. شفعت بكم إلى الله، فاشفعوا لي عند الله، واستنقذوني من ذنوبي عند الله، فإنكم وسيلتي إلى الله، وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة من الله، فكونوا عند الله رجائي يا سادتي يا أولياء الله، صلى الله عليهم أجمعين، ولعن الله أعداء الظالمين من الأولين والآخرين، آمين رب العالمين. الله. Ana sanar da dukkanin wakilan majalisai da wakilan harkoki akwai muhimmiyar ganawa ta 'yan mintuna bayan yanzu kenan. Sannan kuma ana sanar da 'yan uwa maza da mata gobe insha Allah akwai motsi, saboda haka amma wurin haɗuwa insha Allah za a ji ta hanyar majalisai da harkoki. 'Yan uwa su yi ƙoƙari su je majalisai da harkoki, za a ji inda za a haɗu insha Allah. Kuma dai akwai addu'o'i da ake ci gaba da gabatarwa a majalisai da harkoki da kuma 'yan uwa a ɗaiɗaiku. Allah Ubangiji ya biya mana buƙatunmu. Sannan multakal huffaz akwai ganawa ta musamman da su ma yanzu mahaddata, dandalin mahaddata idan sun zo insha Allah akwai ganawa da su, duk waɗanda suka zo a cikin su akwai ya kwarai-kwarai gana da su insha Allah. Ma salawat ala Muhammadin wa alihi baiti.